Yawwa, dogo. Haɓa yallaɓai. Wata irin ƙwarewa ce wannan har ka kama mutum ka sake shi?
A aika kwantar da hankalinka, ba wai kama kasa kama shi aka yi ba. Tunda duk shirye-shiryen da muke yi yanzu haka ma muna ƙoƙarin kama shi.
To gaskiya ya kamata a kama shi.
A za a kama shi, na ja iyalinka ya taɓa.
Har iyalina ya taɓa mana, amma ni Allah ya taimake ni. Wallahi da sai in ragargaje shi in koma Lagos.
A ai sai kuma ka faɗa ciki, ka bar mana doka ta yi aikin ta kawai. Za mu kama shi.
Gaskiya ne.
Ka bari doka ta yi aikin ta.
Amma ya kamata duk yadda za a yi ka yi ƙoƙari a ja masa kunne.
A za a ja
A nuna masa cewa shayi ruwa ne.
Ka bari mu kama shi, za mu kama shi.
Yauwa, saboda me? Saboda ni in banda ina ganin ba na son can, wallahi tallahi sai na wallahi sai in buga maka guduma aka.
A za mu kama shi. Ai sai ka shiga ciki, ka bari doka ta yi aikin.
Wallahi sai in buga maka guduma haka. Ta.
Ka bari doka ta yi aikin.
In bari doka.
Eh, ƙwarai kuwa, za ka ga yadda za mu yi da shi.
To ya kamata ya kamata yallaɓai a ƙoƙarta a je a yi masa siyasa da dabaru irin na aiki na ɗan sanda, a kama shi a hukunta shi.
Za ka ga yadda za mu yi da Za ka ga yadda za mu yi da shi, kakka damu, kakka damu.
A kai shi gaban alƙali. Dan ni sai in yanko masa sammaci wallahi tallahi.
Kakka damu, a za mu kama
Mu da muke da har halatul kuza'i.
Za mu kama shi, kakka damu, kakka damu. Za mu kama
Wanda ba sa karɓar cin hanci, duk abin da za su yi za su yi dan Allah.
Ƙwarai kuwa, za mu kama shi, ka ban mana aikin.
Wallahi in kai shi kotu.
Kakka damu.
Saboda ko ba a yi wani abu ba, ɗan sanda dogo, billahi lazi kafa ta state CID zan je wajen kwamishinan 'yan sanda.
A ba sai ka je nan ba. Ai ba matsala.
Sai in je state CID mana.
Za mu kama shi, za mu kama shi. Na ji an taɓa kama, za mu kama shi. Ya damu mutane.
An taɓa ni mana, amma Allah ya sa ni ba a yi min kanta waye ba.
Ya damu mutane. Za mu kama shi, kakka Ka za mu kama shi, ka ƙyale shi.
Ai na fi shi addu'a. Kan tafarga ba a yi min ba.
Ka bar doka za ta yi
Dama ni abin da ba na so a zo a yi mun jaje.
Za mu kama shi.
Yawwa, da Allah lalle lalle ka abun nan.
Eh, karka da.
To in kuma baka kama shi ba, wallahi wallahi sai na kai shi wajen kwamishina.
A za a kama shi, za a kama shi.
Allah sai na je wajen kwamishina na report.
Za a kama shi, kakka da.
Musubahu. Masa'uda. Masa'udu. Me yake tafa da ke ne?
Allah shi gafarta malam. Wallahi in gaya maka, zunzurutun talauci ne da babu, ba cin yau ba na gobe. Muna cikin wani hali, shine ce kawai bari in zo wajenka. Ko ma ta yaya kawai, ni dai gaskiya kuɗi nake so, ko na bugawa a buga min kawai.
Kika ce ba ku da cin yau ba ku da na gobe. Ba ku ajiye ba, ba ajiye muku ba.
Ba mu wani ajiya ba, Allah shi gafarta malam.
Kuma kika ƙi fawwala wa Allah.
To malam, an fawwala wa Allah, amma har yanzu shiru.
Ba za ku yi haƙuri da rayuwa ba kenan ko? Eh?
Malam, ni dai kawai ga buƙata ta, abin da ta kawo ni.
Da Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah ma'as sabirin, yana tare da masu haƙuri, ke ba kya tare da Allah kenan?
To ai na yi haƙuri tunda na kawo har yanzu.
To shi kenan, ina zuwa. Rawul ɗin gidan gwamna. Rawul ɗin bata. Rawul ɗin fage. Rawul ɗin wazahen. Kantin Kwari. Me sunanki?
Nusaiba.
Nusaiba. Kin yadda za ki taɓe?
Malam, ko ma meye ni na yadda zan yi.
Duk sharaɗin da aka sharaɗta miki za ki bi?
Ko me aka ce na yi ni zan bi, in dai zan yi kuɗi.
Duk masifar da za ta biyo baya ba komai?
Duk abin da ka ce na yi shi zan yi shi.
Ta shi kenan. Mu kanmu ba sharaɗinmu ba ne, sharaɗin aljanu ne.
Gaskiya ne.
Da umarninsu ne. Kin yadda da abin da suka gaya miki za ki yi?
Ko me suka ce na yi, Allah shiga fata malam, zan yi. Ai biyan buƙata ya fi dogon buri.
Malamin mata yana da illa kenan, zuwan mu baya da
Za ki yi?
Zan.
Kin taɓa yi?
A'a, ban taɓa ba, yanzu dai zan yi. Kuma na shirya masa.
Ah! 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 Ba ta da i fa ga ha la ma na o ra sa ta wu ha ya za.
Malamin mata.
Za ki zo ki kwana a nan tukuna, saboda aljanu za su gana da ke su gaya miki sharaɗan tukuna. Kuma ba umarninmu ba ne. So kike ki yi kuɗi?
So nake na yi kuɗi, malam.
Ko ta wace hanya?
Ko ta wace hanya.
Ko za ki taɗe?
Tabbas.
Malamin mata yana da illa kenan.
Za ki zo da kuɗaɗen da za a siyo turare a yi miki aiki.
To ni kuma ina zan ga kuɗi? Malam, ni da yanzu a taimaka min?
Zaman taimako muke a nan? Na gaya miki zaman taimako muke yi a nan gun? Yanzu fa na gama gaya miki sharaɗai, kuɗin da za ki kawo mu za mu ci? Ina ruwanmu da kuɗinki? Ni na yi kama da wanda za ki bai kuɗi? Kuɗinki za a je a siyo kayan aiki a yi miki aiki, ba magana kika ce kina so ki kuɗi ba?
Sosai ma.
To sai an zo da kuɗin. Ko ni zan miki aiki, aiki zan miki, bawan ki ne ni? Ko a gidanku aka yaye ni?
To shikenan, zan kawo kuɗin.
Kuma na gaya miki aljanu za su kwanda ke.
Ba damuwa, in dai zan yi kuɗin ba damuwa, ni na amince.
Ki zo gobe da kuɗin turaren, sai ki zo ki kwana su gaya miki sharaɗai.
To shikenan, ba damuwa.
A tashi.
Malamin mata yana da
Ya in baki bani lafiya ba a gadon asibiti ki kai ni Murtala.
Da amfani.
Kai na asibitin Murtala emergency. Ya in baki bani lafiya ba, ya za ki banni? Ma'adalli ɗangarwa ya zo sau kewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na rena sa haka mai ƙauna bai san atinamar aikinsa. Amala goje, amala gojiyar kankana, daga ƙauna sai gashi ne ake kushewa, Allah ne ya haska abun nunawa. Amala goje, amala gojiyar kankana.
Yauwa, Allah ya haɗa ni da kai, ba mai raba ni da kai sai Allah.
Hajiya, me ya faru?
Wannan da kake ganin sa, kuɗi na na tattara na bashi, zai min biza zuwa umara, yana ta min yawo da hankali.
Cika shi hajiya, laifin ku ne. Wallahi wannan dai ko haya yake da mota, wallahi ba zan hau motar wannan ya tuka ni, saboda ai ba a nutse yake ba.
To ai lumbu lumbu ne, bai nuna min wannan irin abun ba.
Wannan yake ce?
Ya tace ga ta nan.
Ku to, ku to mu je.
Yauwa, ga bakin nan.
Ok, su ne wannan?
Eh.
Ba matsala, ku shigo.
Gobe ne tafiyar taku insha Allah. Za mu tura da mota ta je ta ɗauko ku a location ɗin inda kuke ta kai ku airport insha Allah. Mun gode.
Hajiya, bakin ciki ya ƙare. Wannan kamfanin da kike ganin sa, Doha Travel and Tours, ciki lafiya baka lafiya. Za su yi miki biza ta zuwa umara, ta zuwa aikin haji, ta Qatar domin shaƙatawa. Sannan ina magana idan kuka tafi aikin haji ko aikin umara, a je a zube ku a bakin hotel ku ta jiran wanda zai zo, ejan ya zo ya ba ku masauki ku je ku kwanta. To wannan kamfanin shi masaukin shine yake jiran ka ka je. Suna da motar da za a ɗauke ka daga inda kake a kai ka airport. Duk faɗin duniyar nan da kika sani, ƙasar da kika sani, suna yin bizar ta.
Yanzu kan muka yi dace.
Private jet charter sai a Doha, Doha gida gida, kamfanin da biyan buƙata a take yanke. Doha Travel and Tours gida.
Doha Travel and Tours.
Doha Travel and Tours.
Adireshin mu muna nan a cikin garin Abuja.
Suite L5, First Floor, Alibro Atelier Mall, Utako District, Abuja.
Ga nambobin wayanmu nan kamar haka.
Ai tafiya da alkhairi ya fi armashi.
Hajiya, magana ce ta ake kaya masu inganci. MSI Global Ventures.
A'a, ba haka ake cewa, Ventures ake cewa.
To, a bar shi a naki din.
Eh.
To nan shine ƙara magana. A nan jihar Kano dai, titin Gadon Kaya ba su da na biyu. Sai ma mun shiga kin gani.
Hajiya, wannan kamfanin da kike ganin sa.
Na'am.
MSI.
Haka ne.
Ba su da na biyu.
Gaskiya.
Kuma wannan kayan da kike ganin su rankata ki ga komai a nan ba. Kaya suna sito. Kuma magana ce ake ko ɗaya ko biyu ko ƙwaya 1000 kake so. A shirye ki suke da su baka kayan su. Magana ce ake yi ta me farashi. Farashin su kuma yafi na kowa. In kina so ki tabbatar da wannan, ki fara zuwa kasuwa ki tabbatar da farashin su, sai ki zo ki ji nan. Kuma a daɗe ana yi sai gaskiya. Ba za ki gane bambancin kwalitin kayan su ba da kuma farashin sai kin je kasuwa kin taya, kin zo nan kuma kin ga sauƙin na nan, sannan ki gane bambancin aya da tsakuwa. Come, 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 come.
Gaskiya kuwa.
Ai nan hajiya ba ku ga komai ba, kaya suna sito.
Ikon Allah.
Haba.
MSI Global Ventures Gadon Gaya.
Muna nan a jihar Kano.
Kan titin Aminu Kano Way.
Daura da masallacin Malam Jafar.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.